الله أكبر. الله أكبر.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda kuke gani, waɗannan gaggan 'yan ta'addan Boko Haramun ne a jihar Maiduguri ko wasu ƙauyuka na yankin dajin Sambisa da garin Nguru, inda suka gabatar da sallan Idi. Kamar yadda kuka gani, suka fito tare da dandazon al'ummar da ke rayuwa a ƙarƙashin mulkinsu ko jagorancinsu. Kamar yadda muka sani, a shekarun baya, shekarun 2014-13, 'yan Boko Haramun sun buga gangan yaƙi da gwamnatin tarayya. Daga bisani suka dawo kan sauran al'umma domin suna da ra'ayi ko suna fahimtar al'umma suna goyon bayan mabiya ko kuma mu ce gwamnatin ƙasa. Yaƙin Boko Haramun ya fi karkata a kan dukkanin al'umma, saɓanin yadda suka fara a farko. Sun fara da kai hare-harensu a ofishin DSS da sauran wurare da yake mallakin jami'an tsaro, inda daga bisani suka koma sa bom a cikin al'umma, masallaci da coci, dukkanin inda suke da tsammanin mutane za su taru kamar kasuwa. Idan ban manta ba, a cikin 'yan kwanakin nan ne bama-bamai suka tashi a jihar Borno a wasu yankuna, inda aka rasa rai dubbai a cikin wannan jiha. Akwai tattaunawa da gidan wato jaridar BBC ta yi da gwamnan jiha, inda ya bayyana suna iya bakin ƙoƙarinsu, abin ne ya fi ƙarfinsu, ko mu ce abin ba zai ƙare lokaci guda ba. Yana baƙin cikin zai tafi ya bar jihar Borno ba tare da ya kawo ƙarshen wannan harka ta ta'addanci ba. Ko shakka babu, muna kyautata zato ma gwamnan jihar Borno mutum ne jajirtacce, tsayayye wajen ganin ya samar wa al'ummansa da ingantacciyar rayuwa. Amma kash, sai dai abubuwan kullum ƙara ta'azzara suke yi, yanda wasu suke zargin gwamnatin tarayya, wasu suke zargin tsirarun 'yan siyasa da ɗaukar nauyin irin waɗannan wato ainihin harka ta ta'addanci. Muna addu'a Ubangiji Ta'ala ya kawo mana ƙarshen irin waɗannan ta'addanci da suke faruwa a yankin Arewa. Duk wanda yake da hannu akan wannan matsala, Ubangiji Ta'ala ya shiryar da shi idan mai shiryuwa ne. Idan ba mai shiryuwa ba ne, muna fatan Ubangiji Ta'ala ya yi mana maganinsa. ‘Yan uwa masu ƙima, yana da kyau mu kalla irin yanayin sallan da waɗannan mutane suka yi. Akwai tsokaci da ta'aliki akan aƙidar waɗannan mutane da ma yanda suka jahilci addini, suke gabatar da abubuwansu bisa doron jahilci da kuma son zuciya. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya kawo mana ƙarshen su a cikin wannan ƙasa. Ga taƙaitaccen bidiyon yadda suka gabatar da sallan idin su na shekara ta 2026.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى. الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر.
Haƙiƙa tawaga ko mabiya wannan gurɓatacciyar aƙida ta Boko Haramun sun cutar da addinin Allah, sun cutar da al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama. Ko shakka dukkanin mai karatu, ɗalibi ko malami mai ilimi ko mai alaƙa da gurin karantar da addini, dole zai ƙara gaskata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, domin ya yi bayani akan irin waɗannan mutane waɗanda za su biyo baya tsatson Zulkuwaisara, wannan dai kawarijan bakawarijan farko da ya fara rashin kunya ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Saboda haka muna fata Ubangiji Ta'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan gurɓatattu masu ɓata sunan addinin Musulunci, masu yaƙar musulmi, masu kashe musulmi, masu yaƙar al'umma da zub da jininsu ba bisa hakki ba. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya kawo mana ƙarshensu, kuma al'umma su tashi su tsaya da addu'o'i, domin abin da ya gabata ne yake ƙoƙarin dawowa. Shekarun baya da suka fito suka fara wannan gurɓatacciyar da'awa, suka fara wannan wato ainihin zalunci da suke yi da sunan jihadi, suna kashe dukkanin wanda ya saɓa wa fahimtansu ko aƙidarsu, suna wato ainihin kwashe dukiyoyin al'umma. Sun yi ƙarfi a baya har sun ƙwace garuruwa. To ga dukkan alamu a wannan lokaci, a wannan yanayi, waɗannan mutane sun sake ƙwace wasu yankuna a yankin Maiduguri. Muna fata, muna addu'a, muna kai kukanmu ga mahaliccinmu baki ɗaya. Waɗannan bayinka ne ya Allah, ya Allah ka yi mana maganinsu, ka kawo ƙarshensu, ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali da aminci a cikin ƙasarmu ta Najeriya. Allah ka ɗaukaka Musulunci da musulmai, ka ƙasƙantar da kafirci da kafirai, ka wargaza dukkanin masu rushe addinin Musulunci da sunan Musulunci.